Shugaban ƙasa shine ministan mai, shine shugaban ƙasa. Amma ka waye gari ka ce bai sani ba, ba da saninsa aka yi wannan ƙarin man ba. Wallahi ka ji tsoron Allah, mutuncinka kuma duk ya zube a ƙasar nan.
To duk ɗan Najeriya musulmi, har wanda ba musulmi ba, a makon nan sai muna taka da ƙarfi. Kasan Turawan mulkin mallakan Burtaniya sun yi mulki a Najeriya shekara 60. Wallahi da Kashim Shettima ya je Majalisar Ɗinkin Duniya, a ce yaya ka zo? Ya ce shugabana ya turo ni, shi yana can an yi ambaliya ta ruwa a ƙasar mu, ya ce shi zai zauna ya lura da wannan, ya ce ni yaro in zo. Wallahi da ya kwance-kwance, ya kyakkyawar shiga fara da fara, ya kafa ƙube, zanna bukar ta ɗinku, ya dinga raraka wa Turawa turanci. Ya ce shi yana da damuwa da Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ce na ga ta bar layinta. Ya ce wannan majalisar da muka taru, ya kamata kowane ɗan adam a ciki ya zama ana kallonsa da haƙƙi kamar ɗaya ɗan adam. Ya ce to ya ake kashe wa'yansu kun ƙi magana, wa'yansu kuma ko ya aka taɓa su sai ku tashi ca ku ce a kafa musu doka. Ce to duniya yanzu tana kokwantan Majalisar Ɗinkin Duniya ba da gaske take yi ba, akwai 'yan lele a cikinta, ji Kashim Shettima. To jama'a, duk haushinsa da suwana suke ji, ya kamata ai ku mai da takwabinku cikin kube. Ko bai ciro kitse a wuta ba? Ahmad Bola Tinubu ya tura amintaccen sai ce je ka, kai ne mataimakina, ni tun da an yi ambaliya a Najeriya zan zauna sai na kafa wa jiha kaza da jiha kaza da jiha kaza kwamitoci a lura kuɗin da na bayar ina yake. Ya faɗa. In za ka faɗi komai ta ja maka. Ban gaya maku shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu ya ba da biliyan 10 10 ga wasu ma'aikatansa? Suwa kenan jama'a? To kaji ma, ashe ko kun fi ni ma sanin wayanda aka ba. Sananniyar magana ce jama'a, miliyan 10 ƙaramin kuɗi ne? Bayan wannan ya kuma taɓa ba su biliyan 7 7, haɗa 7 da 10. Ya taɓa ba da biliyan 5 5. To ga 7, ga 10, ga 5, 22. Saboda ni ɗan Muslim Muslim ne na faɗa ko yayi? To tun da ya yi, in kuma da ba kwa sansan za ku yi adalci, a ce ya yi ko a ce bai yi ba? Ya yi. Kar mu dinga zagin namu. Da ya zo ya yi magana a Majalisar Ɗinkin Duniya, sai dangi na fitowa, Muslim Muslim. Sai ga shugaban Jordan Muslim ya tashi a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya ce wannan majalisa duniya ta shiga kokwantanta. Ya ce an sa sa rai. Ya ce a gurin nan akwai wanda aka ware su, an mai da su 'yan lele, ana kashe mutane sun yi shiru. Ya ce ran da aka tarwatsa Isra'ila muka ga janar-janar sun sha wuta. Ya ce sai aka ce abin da Gaza suka yi bai kyau ba. Ya ce cikin wanda ya ce bai kyau ba har da 'yan Jordan. Ya ce amma daga ranar yau mutanen Gaza nawa aka kashe? Mai Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake faɗa? Mu kuma wai sun ɗaure mu, wai ba za mu je mu kai wa 'yan uwanmu abinci ba, wai idan mun kai musu abinci mun kai makamai. Ya ce ina gaya wa taron nan, na fita daga nan na je gida zan kai wa mutanen Gaza abinci. Ya ce abinci ba shine makami ba. Ya yi daidai ko bai yi ba? Ana hakan da Muslim Muslim. Wala musulmi daban, kafiri daban. Musulmi daban, kafiri daban. Wanda kafiri wa zai goyi bayan Bature a ƙona ƙasarsa?
Ya kamata mai imani a haɗa baki da shi a ƙona ƙasarsa? Ko ya ce maka shi musulmi ne, ta watakila musulmi ne ko munafiki. Jama'a, dawo gida, kar mu cuci musulmi, kar mu cuci wanda ba musulmi ba. Jama'a, mu yi gaskiya.
Amma kai kawai saboda ga ka tsoho amma kana san duniya kamar yanzu aka haife ka. Malam Yahaya Jingir, ka ba malamai mamaki, kuma wallahi irin ku irin ku wallahi a ƙasar nan ba ku da amfani a musulunci, saboda ba za ku faɗa masu mulki gaskiya ba. Kuna jin tsoron masu mulki, kuna jin tsoron talauci dan a baku wani abu. Yahaya Jingir, ka ba mutane mamaki in Najeriya. Irin ku irin ku malamai shi yasa mutanen gwamnati suke son irin ku, wanda za ku daure musu gindi su taɓarna a doron ƙasa, ba za ku gaya musu gaskiya ba. Ku kawo wata aya ko ku kawo wani hadisi watakila na ba daidai ba don ku farantawa, amma ba kwa ganin mutum miliyan 100 nawa ne suke ganin ku cewa mutane ne da kuka zubar da mutuncin kanku akan naira da za a ba ku. Me za ku yi da naira? Ku ne fa kuke wucewa gaba ku yi wa mutane sallah idan an mutu. Kun san kuma cewa ba a tafiya lahira da kuɗi. Wannan i mutu akan titi, wannan bai da kowa, don kai yawa mutane doyi, wannan dai da kafanin shi za a saya a kai shi, wannan kuma za a kai ku. Kuma babu canji tsakanin jana'izar ku da ta wannan ya mutu akan titi. Amma don me ba za ku ji tsoron Allah ba? Sai ku ringa jin tsoron masu mulki, kuna jin tsoron talauci. Talauci kuma daga Allah ne. Ba wannan ya isa ya azurta ka da duk komai banda Allah subhanahu wata'ala. Amma kun gwammace da jin kunyar duniya, ƙwari ku ji kunya a gaban Allah. Yahaya Jingir, kuna ba mutane mamaki iri irin ku.
Komanda.
Wannan.